Sai gashi kuma mun yi aikinmu cikin sauƙi. Ɗan sanda kenan. Ɗan sanda abokin kowa.
Salma!
Ya malam, lafiya?
A da Allah, muna ɗan uzuri na faru.
Eh?
Akara maka rawo. Kai kuma fa daga ina?
A'a, layin na yi batan abin da nan.
Okay.
Na faɗa ki ne.
Dakata! Haba Jamilu, ya za ka tafi ka bani cikin wannan masifar ni kaɗai?
Shi ma kina nufin hadda shi?
Ranka da in ya tsere ni ban san yadda za a yi ma in tsere ba.
Ashe kina da wani kenan. Ban taɓa tunanin ƙwaƙwalwarki tana ja ba sai wannan lokacin. Kin yi wa inda yar sanda. Ko fulawa ta sa ki launa ƙofar nan.
Jamil.
Relax.
Zauna kai ma zauna. A, ai da kai.
Sinat. Salma yake ko? Ya, Salma ko? Yanzu ne kamata ki sanar da Sinat menene tsakanin ki da domin ki ga ba shi tabbayar ta ki da.
Al'amarin ya fara.
Malam, lafiya?
Da kin saurare ni, da kin gane abin da nake nufi.
Ina jin ka.
Ina so mu kulla kwantaragi ne da ke ta hanyar abin ƙaunarki, wanda aka fi sani da Saminu ko kuma in ce miki ango. Karki mamaki Salma, nemar wa kaina mafita ne, shi yasa na gano irin ƙaunar da kike masa.
To yanzu wai me kake buƙata?
Kwantar da hankalinki, ina so ne na baki wata kwangila, wanda kuma Saminu ne nake so da hannunsa.
Wace irin kwangila ce wannan?
419.
Ban gane ba.
Ma'ana 419. No, kar ki ci komai. Domin daman shi ango ba ƙaunar ki yake ba. Zuciyarki ce kawai take ƙaunarsa. Ni a nawa tunanin, amma shi ita yake so.
Wace ce wannan?
Zinat kenan, tsohuwar budurwarsa, wacce zuciyarsa take da muradi. Ina mai tabbatar miki, idan kika yi wannan kwangilar, zuciyarsa za ta dawo gare ki.
To yanzu me kake so in maka?
Ina so ki fara zuwa, ki firgita shi da wa'annan hotunan da zan baki. Daga nan sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Maganar kwangila.
Wace ce wannan?
Kamar ya?
Kamar yadda na tambaye ka. Saboda ita ne dama kake guduna? Saboda ita ne kake yayyafa ma soyayyar mu wuta?
Wannan fa tsohon labari.
Kar ka ce min komai. Wannan dama shi yasa shine dalilin da yasa kake guduna, baka bani muhimmanci.
Ki tsaya ki fahimce ni. Na gaya miki wannan tsohon labari.
Ba zan iya sauraron ka ba, kamar yadda bana buƙatar sake sauraron ka a rayuwa.
Look, Salma, ki tsaya ki fahimce ni. Salma.
A ƙarshe sai da ya zama duk wani abin da na farauto a hannun ango, wurin Jamilu yake komawa. Hatta gubar da aka ba mu Abdul ya sha ya mutu, daga hannun Jamilu ta fito. Gaskiya na fara tsorata, Jamilu. Kada a zo a samu matsala, Jamilu.
Ina so ki kwantar da hankalinki, domin kin san idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Well, amma ina ganin za a yi ta yau ta faru ta ƙare. Riƙe min nan. Ina so ki kai wa ango, ki lallaɓe shi, shi kuma ango ya kai wa Zinatu, Zinatu kuma ta tura Abdulrahman.
Me hikimar yin haka?
Hikimar shine Zinatu za ta kwashi gado, ango kuma zai kwashi banza. Salma kuma za ta suta
Na gode.
Wato, wani lokaci idan na tsaya na tuna irin kyautatawa da kike mun, ba ni da abin da zan ce illa kawai riga shi miki albarka. A halin da ake ciki, da a ce za mu iya dawwama da babu mutuwa, da na so a ce mun dawwama daga ni sai ke a cikin duniyar nan. Amma babu yadda ka iya, dole a mutu.
Abdul.
Ya dai?
Ba komai.
Ko dai na magana mutuwa shine gaba ɗaya kika shiga cikin wani yanayi, kar ki damu. Za a mutu amma kuma sai lokacin mutuwar ta yi. Kin ji ko?
Abdul, lafiya? Tashi mu tafi asibiti, me ya same ka? Ka tashi mu tafi asibiti. Hajiya. Ya rasu. Abdul. Yanzu kin ga nisa.
Kar ki ga laifina, Zinatu. Duk da dai shirin namu ya zo miki a bazata. Sai da na gargaɗe ki, Zinatu. Da kyau, Salma. Yanzu kika nuna min cewa za ki iya gabatar da wannan kwantaragi.
Ya kamata na san komai. Ba wani kilo ba.
Da gaskiyar ki fa. Kamar yadda na fara sanar miki da cewa Ina matuƙar son Zinatu. Ya kamata ki saurare ni, Zinatu.
Ba zan taɓa saurara ka ba, Jami. Ni ya kamata in zaɓa ma kaina abokin rayuwa ai.
To dan me? Dan me zaki fifita kuɗi akan soyayya? Ƙauna ne miki. Yarda na yarda da ke. Na kuma amince miki.
Kai ka san da wa'annan, amma dai ka san me kuɗi nake so ko?
To ko lallai ya zama dole zan rufe idanuna kamar yadda kika rufe naki a kaina. Kuma zan fita kowace hanya domin tarwatsa burinki domin cikar burina. Ana cikin haka sai ango ya faɗo. Kasancewar ya fi ni ɗan abin hannu. Sai ta dinga bibiyarsa. Hasali ma ta miƙa soyayyarta a gare shi ba don kuɗinsa ba. Na yi iyayina domin in ci galba akan Zinatu, amma abin ya ci tura. Kin san me ya faru? Daga nan sai labari ya sauya.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ya za ki mai da mu tamkar ta mola, ki ringa gara mu inda yadda kike so.
Ba haka ba ne ba. Kai ma ka san babu wanda baya son kuɗi. Domin na tabbata kai ma idan wata mai hannun ta zo ta ce tana son ka, amince mata za ka yi.
Kai ne. To mece ce riba ta idan hakan ya faru?
Kuma ban da abin ka, wannan abun ai ba matsala bace ba tunda ka san ina son ka.
Kamar ya kenan?
Ka san dai abin mai kuɗi ne. Kasancewar haka ne ma yasa zan aure shi. Kaga idan komai ya daidaita, sai in dawo wurin masoyina.
Gaskiya kina da hikima sosai wallahi.
Ai zama da kai ne mai hikima ta sa har ni ma na koyi hikima.
Sai kina nufin kenan idan kika yi auren za ki ringa tura min da kuɗaɗe masu nauyi a account kenan ko?
Kamar baka da wayo, idan na turo maka da kuɗaɗe in aka gane ai kai ma ka san da matsala.
Sai dai cash kenan. Na yadda.
Wannan ne yasa ni ma a yanzu haka ne shiri na wasa wuƙata. Nake kuma so na baki domin ki min aiki da ita.
Ka sa na cikin ruɗani, Jamilu. Har gani nake kamar tsakiyar dare.
So nake ki nuna wa ango kin san komai tsakaninsa da Zinatu, ma'ana tarayyarsu. Me zai hana ku haɗa kai domin ku dinga tatsarta tunda ita already ta riga ta yi aure?
Kana ganin zai amince?
Hakika ango mutum ne mai son mata. Amma ki yi ƙoƙari duk yadda za a yi kada ya gano cewa da ni a cikin shirin. Kin ga a ƙarshe za ki samu kaso mai tsoka. Idan kin yi losing ɗin, kin ga ni zan yi auren ki. Ofisa, ina da magana. Zan yi fitsari.
Yanzu Jamilu, me ribar ka na irin haka? Kaga irin abin da ka ja mana.
Shikenan yanzu. Tunda kowa ya fuskanci inda ya sa gaba, alhamdulillah. Amma sauran kuma wani abu guda ɗaya yanzu ya rage mana. Lawan.
Yes, sir.
Buɗe mata ƙofa.
Ranka dai. Mu ma'aikatan hotel.
Allah ya sa ana aka inda shi ƙonka. Ba inda ka shafi wallahi.
To, ke kuma wace ce?
Amira, ya aka yi mutumin gari kuwa? Wannan ita ce Amira, wanda kuma kowa shi da nan gurin ita ce tsohuwar budurwa ta wata take tare ita, kuma ita take da sauran labarin a A yanzu.
Amira? Amira dai?
Ƙwarai kuwa. A'a. Wai kai ka san kowa ne?
Doctor, ka zo ka yayyafa mai ruwa kawai. Ba wani abu za ka mai ba.
Kuma bacci da farfadowa? Na san kai haka ne, saboda ka tuna baya. Dama Anti Zinat ko?
Kai dai ka fiye kashe kuɗi ko dan baka san ciwon su ba ne. To shikenan. Gobe ka zo ka karɓi 50,000. Amira.
Na'am.
Yanzu baiwar Allah ki yar aiki ce?
Ƙwarai kuwa. Wannan shine gida na biyu da na taɓa yin aiki.
Amma gaskiya jikina bai bani ciwon ki yar aiki ba ce.
Ko me yasa?
To ya za a yi Nasir ya kamin ke ce min ki yar aiki ce?
Na je neman aiki ofis ɗinsu ne. Shine ya ce bari ya kawo ni nan.
To shikenan. Na gode. Wallahi yarinyar da take aiki ta ce wai da muka yi gaba ɗaya a kunnenta.
To amma me yasa kika hana ni zuwa gidanki? Ki kore ta mana. Ya za ta hana mu rawar gaban hantsi?
Kai, ina ban yarda ba. Nasir ne fa ya kawo min ita a matsayin 'yar aiki.
Okay. Okay.
Okay.
Kai kuma dama na san kana nan kana tunanin lalitar ka ko? To tana hannun yallaɓai.
Ina so ki je shi kulla kawance da wannan matar, duk da na san ba so kike ba. Amma babu yadda zaki, ta haka ne kawai za mu gano wasu abubuwa nasu.
Salma na da matsala. Shi yasa kaga bana bata fuska.
Na san da haka, amma ina so ya kasance cewa duk wani sirri na Salma kin san da shi. Sannan akwai wani abokinta take hulɗa da shi, shi ma yana so ki gane waye shi. Ta inda kuma nake so ki fito mai, ki damfare shi da soyayya.
Soyayya kuma?
Kwarai kuwa, ta haka ne kawai za mu gane lagonsa. Ba wai ina nufin cewa zan sadaukar da soyayya shi ba ne a gare ki.
Na fahimce ka, amma ina so don Allah ka sa ido domin gudun samun akasi.
Ban da ke aiki ma kin san ba zan sarautar da soyayya ki cikin dare ko?
Amira kenan. Duk wannan abubuwan da kika lissafa, ni to me ba abin damuwa ba ne. Kuɗi, mota, ba ki da matsala da su. Zan sadaukar miki da wannan abubuwan. Ni dai burina shine ki sadaukar min da soyayyar ki, ma'ana ki kasance tare da ni. Wannan shine babban buri.
Ka samu, Jamilu, har ma da abin da baka tambaya ba. Amma fa ka sani, ni soyayya tana da matuƙar shan mai.
Shan mai kuma?
To.
To, well, ni dai wannan ba damuwa ta bace. Abin da nake so da ke, ki kasance tare da ni. Zan kasance tare da ke a koda yaushe. Babban buri na ke. Amma akwai abu guda ɗaya. Dirin duk wahala. Kada ki saki Salma ta san abin da ke tsakanin da ke na maganar soyayya.
But not
Good. Zan kasance tare da ke. Kuma za mu rayu da ke insha Allah.
Da gaske?
In Allah ya yarda.
Sannan kuma Jamilu, ka yi haƙuri. Soyayya ta gaskiya ita take sa a riƙe amana. Don haka a rinƙa kiyayewa saboda duhun dare.
Ko za mu gida ka bani? To shikenan. Yanzu kowa ina buƙatar ku gaba ɗayan ku tashi mu tafi ofis. Sannan gwamnati ce kaɗai ko kuma ce hukuma ce kaɗai za ta yanke kowanne da cikin ku hukunci.
Amma ranka ya daɗe, har da security ɗin hotel, ina ruwanmu?
Wa ya kaka nan wajen?
Amma kiran mu aka yi ko?
Ba na buƙatar komai.
To.
Yallaɓai, ni likita ne. Gaito na aka zan yi tafiya aiki na.
Wa ya kaka nan wajen?
Ai gaito na aka yi.
Ba ruwa na, mun je ofis kai bayani. Ba na buƙatar komai.
Yallaɓai, ni likita ne, zan yi tafiya aiki na.
A ofis ɗin da kake?
Kai kira gaito na.